الحمد لله وصل اللهم على النبي الفاتح الكاتم وعلى آله وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، shugabanni masu girma, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mazanmu da matanmu da shugabannin wannan zama addinin musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana wannan haɗuwa mai albarka, wanda manzo yana faɗi a wani hadisinsa yana cewa iza marartum bi riyadil jannati farta'u, idan kuka zo za ku wuce ta dausayi na aljanna ku tsaya ku yi kiwo. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ina ne dausayin aljanna? Sai manzon Allah ya ce hilaquz zikri, wajen da aka haɗu ake ambatan Allah ake ambatan manzon Allah, nan ne dausayin aljanna. Sannan kuma ya isa alkhairi idan ka zo wannan wajen ko da baka ce komai ba, da kai da wanda ya ce in dai ka kyautata sauraro dukan ku wato kun samu abin da ake nema. Saboda shi irin wannan wajen ko gulma ce ta kawo ka, ko munafurci ne ya kawo ka, in har akwai munafurcin ma to kai din dan aljanna ne da nassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk inda bayin Allah suka haɗu suna ambatan Allah, to Allah tabaraka wa ta'ala, inna lillahi mala'ikatin sayyahuna fil ard, Allah yana da mala'iku da ya sanya suna yawo a ban ƙasa. To duk inda suka je suka tarar da wata jama'a ta taru, karatun alkur'ani take yi, a'a zikiri suke yi, a'a irin wannan taron namu da ya haɗa karatun Qur'ani, ya haɗa zikirin, ya haɗa komai da komai suke yi, to Allah tabaraka wa ta'ala zai ce mala'iku ku shaida waɗannan mutanen gaba ɗaya na gafarta musu. Sai wani daga cikin mala'iku sai ya ce Allah, akwai wane da wane fa su ba manufansu wannan taron ba, kila wucewa suka je yi kawai suka tsaya, ma'ana dai ba sa cikin ƴan wannan taron. Sai Allah ya ce wannan mala'ikan, ai su waɗannan mutanen kun qaumun la yashqa bihim jalisuhum, su wasu irin mutane ne wanda duk ya zauna da su ba zai taɓa zamowa mara arziki ba. To ashe idan aka zo irin wannan waje, ko da zama aka yi a ce an ɗauki hotonka a wanda ya zo wannan wajen, to ka gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. To ƴan uwa, a gurguje kamar yadda aka sani, an zauna ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma shugaba alaihi salatu wassalam, a duk inda aka zauna saboda a ambace shi, to sai kaga sirrin manzon Allah ya bayyana a wannan wajen, sawa'un ka gane ko baka gane ba. Ɗan abin da zan yi ishara a gare shi, wato shigowa na wannan wajen, abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya min ilhami na sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wajen shine, idan muka duba za mu ga yau 17 ne ga watan Rabiul Awwal. Wato idan aka duba 17 ɗin nan, za a tarar da sirrin manzon Allah da yawan gaske a cikin wannan dare na 17. Abu na farko, a Batu bin Sidina a tahani amsa ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga ciki ya yabi manzon Allah yake cewa man kussa bil fawatihi, ma'ana wanda aka keɓance shi da fawatihi suwar. Abinda ake cewa fawatihi suwar shine wato huruful muqaddi'a, irin su alif lam mim, alif lam mim sad, irin su sa din ka da makamantansu, irin su hamim da dai sauransu. To manzon Allah shi kadai aka keɓanta da waɗannan abubuwa. To idan muka duba za mu ga a yau wato 17 ga watan Rabiul Awwal. To idan a cikin wannan harufa Idan aka tafi suratul Luqman, wanda tana farawa da alif lam mim, to za a ga cewa ta ba da daidai da 17 ɗin da ake nema a cikin wannan harufa na suratul Luqman kenan. Sannan wani abin da kuma zai ƙara burge ka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a wannan duniyar tamu an soyar da shi abu guda uku. Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu iyayenmu mata a duniya waɗanda takalmi ma ya fi su daraja a wancan lokaci. Manzon Allah ya ce to ni ina son mata. Tun daga ran da manzon Allah ya ce yana son mata, sai mata suka yi daraja. Mace kuma ko ta kwaro ce, daga ran da annabi ya ce yana son mata, daga ranar ta yi daraja. Har za ka ga Bahaushe yana cewa wai zakara ɗan neman suna ba da ƙwaya ka ci tsakuwa. Za ka ga kowa da mutanen kirki da waɗanda ba na kirki ba, kowa idan ka duba hidimarsa ya je ya dawo, duk a ƙarshe hidimar tana ƙarewa ne akan mata, saboda manzon Allah ya ce an so yadda ni mata sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah ya ce ina son turare, annabi yana son turare, kuma yana daga cikin abubuwan da sunnan manzon Allah idan aka ba da kyautarsa ba a mayarwa, wato turare kenan. To sannan abun da muhallin shahid da nake so in magana shine manzon Allah ya ce wa qurrata aini fis sala, wato an sanya nutsuwata da sanyin idona shine in ji ina sallah. Saboda duk wanda ya san mecece sallah da ma'ananta na sallah, to ya san cewa arifi ma, wato wanda ba annabi ba, arifi ma ba shi da inda yake ɗeba kewa irin cikin sallah. To shi yasa idan muka duba a cikin wannan suratul Luqman din, sai na Luqman ya gaya wa ɗansa wata magana, yana cewa ya bunayyi aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak inna zalika lamin azmil umuri. To abin da nake so in nuna a ƙarƙashin wannan aya ba fassara ta ba ne muradi na, ina magana ne akan 17 ta wannan daren. Idan muka duba za in ka san ƙa'ida ta larabci, ka san abin da ake kira kalma, to in ka ƙirga kalman wannan aya ta wamur a halaka bis salatin nan, za ta baka kalma 17. Kamar yadda kuma surar a cikin huruful muqaddaha din ita ma ta 17 ce. Har yanzu salloli da muke da su guda biyar, wato idan ka duba su zaka ga sallolin guda biyar ne, amma raka'o'in guda 17 ne. Kaga sirrin manzon Allah ya bayyana kenan a wannan waje da muke zaune, saboda albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har yanzu idan ka ƙara yin gaba a gurguje, idan ka ɗauki waɗannan harufa da muke magana, ka ɗauki na kusa da ƙarshe shine ƙaf wal qur'anil majid. To daga ƙaf idan ka fara lissafi daga su ka je suratul Zariyat har zuwa suratul Malik jalla wa azza, wanda daga nan zaka shiga Nun, zaka ga nan ma sura 17 ne. Kaga yayi daidai da wannan dare na 17. To ba shi ba ne muradi, duka inda nake son karanta ta kai mu a cikin Nun din ne, kaga ta zo daidai na 17. To sannan kuma a cikin ta ne Allah ya ce wa manzon Allah wa innaka la'ala khuluqin azim. Wannan shine abin da nake so in dan faɗi in ba da abin magana, cewa Allah ya gaya wa manzon Allah ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle kana kan wato ɗabi'a wacce take mai girma. Ya Rasulullahi, kana kan ɗabi'a wacce take mai girma. To daga nan fa gaba ɗaya aka ƙara yabo. Shi yasa wani daga cikin magabata ana kiran shi Ibn al-Khatib, ya haɗu da uzurruka daban-daban na matsaloli na siyasa. Malami ne, siyasi ne, malami mutafannini na kowane ɓangare, amma ya faɗa harkokin siyasa. Ka san siyasa ba a raba ta da sharri. Saboda haka a daidai wannan lokaci sai aka jefe shi da zindiƙanci, aka ce zindiki ne shi, aka yanke mai hukuncin kisa. Bayan an kashe shi, an binne shi, sai aka sake zuwa aka tono shi, aka ƙona jikin shi ma. Sai wani ya gan shi a cikin mafarki ya ce ya kuka haɗu da Allah? Ya ce wallahi na haɗu da Allah lamun lafiya. Ya ce ta wani dalili? Ya ce saboda wani baiti da nawa manzon Allah, wasu baituka guda biyu.
Baitukan su ne: ya Mustafa min qabli nash'ati adamin wal kaunu lam tuftah lahu aghlaqu ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala akala'ikal kallabu. Ma'ana, ya Mustafa, ya wanda yake zaɓaɓɓe, min qabli nash'ati adamin, tun kafin Allah ya halicci Annabi Adamu, shi manzon Allah din al-Mustafa ne. Yake cewa wal kaunu lam tuftah lahu aghlaq, a lokacin da ba a buɗe wa kaunu din rufi ba, ma'ana ba duniya, ba lahira, ba kowa, ba komai sai Allah, sai hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa ayarumu makhluqun sana'aka, yanzu wani abin halitta zai nemi yabe ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba'ada ma asana ala akhlaqikal khallaq, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala yayi yabo akan ɗabi'unka, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. To wani abin da zai burge ka a cikin wannan, wato ita Suratul Nur ɗin nan, akwai wasu ayoyi guda huɗu, su ma kuma sun yi munasaba da irin wannan dare namu da daren 17. Daga ciki, saboda yanayi na lokaci, akwai waddu law tudhinu fayudhinun. In ka ƙirga wannan harufan zai baka harafi 17 ne, shi ma in an waye shi wani karatu ne mai zaman kansa. Sannan akwai inna lakum fihi lama tahkumuna, shi ma in ka ƙirga da amlakum din da ɗayan aya ta kwanta mu, to waɗannan su ma za su baka harufa 17. To idan ku aka ce haka ne, ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama mai yabo, ya gama tsarkake shi. Baiti na ƙarshe da zan rufe da shi shine Shehu Mushe Ibrahim yana cewa wa ahlamu khalqillahi a adalu khalqihi minan nasi asqa bal minan nasi ashtaru. Manzon Allah wa ahlamu khalqillahi, shi ya fi duk halittan Allah haƙuri. Ɗan uwa, mu koyi darasi a cikin haƙuri. Galibi yau abin da yake hana mu mai nasara rashin haƙuri. Ita kuma nasara a kowane lamari an raba ta tare da haƙuri ne, domin manzon Allah ya ce fa innan nasra ma'a sabri, ita nasara tana tare da haƙuri. To mu a yau a komai ba mu da haƙuri. In ka duba mu a ɓangaren kasuwanci, duk wanda ya shiga kasuwa a yau so yake a yau yau ɗin nan a gan shi ya zama mai kuɗi, saboda babu da haƙuri. To saboda haka manzon Allah ya ci nasara ne saboda haƙurin da yake da shi. Saboda haƙuri irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yaƙi fa aka yi, kuma yaƙin nan yayi wa wato musulmai rotse, ma'ana ya karye wa musulmai, har aka karya wa manzon Allah rubaiya, aka karya mai haƙori, jini yana zuba a jikin shi. Wani sahabi ya sunkuyo ya ce, ya Rasulullahi, tunda abin ya kai ga haka, kai addu'a wani Allah ya tsire musu albarka gaba ɗaya ma kawai da huta. Manzo Allah ya waiga ya kalle shi ya ce, inni lam ubu asla'ana, ni ba aiko ni saboda in tsine wa mutane. Kaga ya kai ne ko ni, la'alla za ka yi sunnar annabinmu ne annabi Nuhu, rabbi la tazar ala al-ard min al-kafirin dayyan innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Amma manzon Allah bai tsine musu ba sallallahu alaihi wa sallama, yayi haƙuri. Kuma kun san abin da ya faru da shi a ɗaifa irin wannan, aka jefe shi, jini ya kwarara ta ƙeyarsa har takalmin shi yana kwaɓewa da jini. Jibril ya zo ya ce, ya Rasulullahi, daga kanka. Manzon Allah ya daga kai shi ya ce, kaga saman nan gaba ɗaya ga mala'iku nan kowa da dutse, umarninka kawai ake jira, kai bayani, kai izini a narko gaba ɗaya akan mutanen nan. Manzon Allah ya kuka ya ce, Allah ka shiryar da waɗannan mutanen, ba su san ni ba ne, kuma Allah da Allah zai iya tayar da wani a cikin tsatsansu ya kaɗaita Allah. To saboda haƙurin da manzon Allah yake yi, sai ga shi a wannan tsatsan suna daga cikin gaba-gaba waɗanda suke soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To matasa, tunda zaman namu ne, mu riƙa yin haƙuri, da haƙuri ake cin nasara. Duk abin da ya ja mana rashin nasara na wallahi rashin haƙuri ne. Yau in makabarta muka ji, za ka ga babu da haƙuri, ko kawa ake wajen fitowa a makabarta, kuma da za ka tara kowa ina za ka bai da amsa, saboda kamar mun a ruɗe ake.
To manzon Allah ahlamu khalqillah, ya fi duk halittar Allah haƙuri. A adalu khalqihi, manzon Allah ya fi duk halittar Allah adalci. A dunkule, me ake nufi da adalci, yan uwa? Shine ajiye kowane abu a mahallinsa, shi ake kira adalci. To manzon Allah ya fi duk halittar Allah adalci. Manzon Allah idan lamari ya kama, in wannan lamarin wahala za a sha, to za ka ga Annabi alaihi salatu wasalam zai duba suwaye ne jininsa, sai ya tura su a wannan abin da ya shafi wahala. Amma idan jin daɗi ne ya zo, to haka manzon Allah zai duba na nesa, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan. Saboda me? Saboda adalci na manzon Allah. Amma mu a yau a ɗabi'unmu ɗan uwa, sai ka ga mutum la'alla ma mai anguwa ne, shugaban mutane ne, ƙila ɗan irin wannan abin da ake rabawa za a iya zuwa a bashi, sai ka ga gaba ɗaya ya ƙarar da rabon a gidansa ko a sirikansa, saboda babu adalci. Addinin Musulunci adalci yake koyarwa. Duk inda aka rashi adalci, to al'umma ba za ta taɓa zama lafiya ba. Shi ko adalcin nan na manzon Allah yana so ya zama a tsakanin duk halitta. Wani mutum yana gaban manzon Allah daga cikin sahabbai, sai ɗan shi ya zo shi, sai ya ɗauki ɗan ya ɗora shi a cinya. Bayan wani lokaci ɗan ya tashi ya tafi, sai ɗaya ƴar shi ta zo ƙarama, sai ya ɗauke ta sai ya ajiye ta a ƙasa. Sai manzon Allah ya ce, ita ma ɗauke ta ka ɗora ta a cinya, ku riƙa yin adalci a tsakanin ƴaƴanku, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a adalu kalkihi minan nasi aska, manzon Allah shi ya fi duk halittar Allah wato kyauta, wanda kyautar nan da kake gani ita take maganin dukkan matsaloli. Amma kana da shi ka ja ka riƙe, dole idan musiba ta faɗa maka, mutanen anguwanka su riƙa jin daɗi. Yanzu ƙalla ne mai kuɗin da za a kurma ihu a gidansa kaga mutanen anguwa sun fito, ba mai fitowa. Saboda me? Ba mu aiwatar da wato ɗabi'un manzon Allah na kyauta a cikinmu ba. Saboda haka ƴan uwa, mu ɗabi'antu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wurin kyauta. Minan nasi askabal minan nasi ashti'u. Manzon Allah shi yafi da halittan Allah sadaukantaka. Yau manzon Allah ya faɗi wata magana, ya ce yana jima wannan al'ummar tsoro shine hubbu duniya wa karahatul maut, san duniya da tsoron kar a mutu. Yanzu duk taron nan namu, abin mamaki, da yanzu za a zo a harba bindiga ɗaya, za mu fita da gudu, saboda babu shaja'a a tare da mu, kowa ba ya so ya mutu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi duk halittar Allah sadaukantaka. Dole ka ji haka. Abin da yasa muke jin tsoron mu mutu, mun san rai daɗi ne da shi, to amma muna da ƙarancin sika ne da Allah, ba mu amince da Allah ba, ko dan dai laifukan mu, ko dan kuma muna ganin duniyar ta fi lahira. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya masala duniya ba komai bace. Saboda haka ƴan uwa, mu kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na ƙarshe da nake kira, idan aka zo wajen maulidi, ƴan uwa, wajen maulidi kana ɗauke shi wajen hira. Kowa ya riƙa ƙoƙari idan ya zo wajen maulidi ya riƙa carbinsa, ya ƙirga ya ga kafin ya tashi salati nawa yawa manzon Allah. Shine riba. Duk wanda ya fi ka salati a wajen manzon Allah yana gaba da kai. Wani abin da zai baka mamaki, duk wanda aka zo aka ambata a wajen nan, idan ka san tarihi, in ka bi tarihinsa za ka ga salati ne ya ɗaga shi. Yanzu man Sagiru shi muka samu, ko shi aka kaddamar yi jawabi a nan bancin shigowarmu, ba mu san me ya gudana a baya ba, ya kawo magana akan shi Usman Dan Fodi. Wannan shi Usman Dan Fodi nan, idan mutum ya karanta littafinsa a walan ma balagtu ko lan ma balagtu, wato zai yi mamaki irin wato nasarar da ya samu a cikin salati da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In baka iya karanta ko baka iya da larabci ba, Allah ma balagtu larabci ne, akwai littafi al-Islamu fi Nigeria, an yi shi da larabci, an yi shi da turanci, an yi shi da Hausa. To ka duba wannan zaka ga waye shi Usman dan Fodiyo a layin salati. Uwa uba kuma shine ka karanta Infaqul Maisuri, saboda yanda yayi salati, irin maganganun da ya faɗa. To idan baka san sufanci ba, kafirta shi ma za a yi, in a irin yaren zamani ne yanzu da ake kafirta mutane. Amma ya samu wannan ne saboda me? Saboda yau annabi salati. Har ya ce ya kai matakin da idan yi wa annabi salati, idan aka ba shi abu ya ɗora a bakinsa, da ya ɗora in haram ne zai gane wannan abun haram.
In halal ne zai gane halal ne sannan ya ci. Ya samu wannan ne da yawa annabi hidima. To yaya lokacinka mai tsada irin wannan ka zauna kana hira a wurin maulidi, wurin da ake da buƙata manzon Allah yana hadarta, mu ba mu da shakku akan wannan. Ai lokaci ne mai tsada, farfajiya ce ta daraja, kuma Allah yana faɗi ta harshen manzon Allah cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana da nafahat, wato wata busa da Allah yake yi ta alkhairi, yana cewa bayi fa ta'arradu laha, ku bujuro zuwa ga wannan busa, ta yiwu a nan ne, ta yiwu a can ne. To kai ka zo kana ta surutu, kana ta in saurayi ne ka ja mace kun koma gefe, wa kake mashiƙiyanci? Taron manzon Allah? Annabi ya wuce haka ƴan uwa, ai ta tsantsan da manzon Allah. Allah baya barin komin ƙanƙantar abu, in dai aka yi wasa a manzon Allah, Allah baya bari. Kai bari ka ji abin da zan rufe da shi, malamai ma waɗanda suka isa akan gogayyarsu akan annabi. Yusuf Nabahani ya yi wani baiti ƙwaya ɗaya, sai yake cewa ala ra'asi hazal kauni na'alu Muhammadin samat fa jami'ul kalqi tahta zilali. Wai ya ce takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine a saman duk halittar Allah, kamar dai abin da ake cewa annabi Muhammadu takalmin ka ya fi kowa. Wanda ya faɗi wannan akwai sadiqinsa, an riga shi da yawa, illa iyaka shi ya faɗa da lugga mahalliya ne, kowa ya sani, ma'ana ya yi magana da harshen Hausa. Sai ya kawo misali, ya ce Annabi Musa a nan duniya an ce masa ya kwaɓe takalminsa, za a gana da shi, fakala'an alaika innaka bil wadi al muqaddas duwa. Yace amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ila al arshi lan yu'mar bi khalqi ni'ali, gashi akan al'arshi amma ba a ce cire takalminsa ba. Ya faɗi wannan baitin Yusuf an-Nabhani, wani malami ya kalli wannan baitin sai ya ce wa haza ma'alun, wannan ƙarya ne. Amma ka san me yasa ya ƙaryata? Ba fa darajar manzon Allah ya ƙaryata ba, shi ya kalli cewa manzon Allah ɗin darajarsa da tawadu'insa ya za a yi ya gana da Allah da takalmi, shi ɓangaren da ya kalla ke. Haka ba da manzon ba wani ya tura baitin can da haka ba, sai ya ce wannan baiti da Nabahani ƙarya ne. Yana zuwa ya kwanta bacci, da yake dan Allah yi, kawai sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai annabi ya nuna masa babi salati fin na'i, wato babi na sallah da ake da takalmi. Yana farkawa ya ce astaghfirullah wa atubu ilaika ya rasulullah, fidaka abi wa ummi, uwa da uba fansa a gare ka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Ana ci gaba da sauraron jawabai cikin martabobi da darajojin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wannan maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake gabata, wanda duk shekara wannan ainihin wato kwamiti na Shababu Tijjaniya a nan ƙofar fadar mai martaba sarkin Bali Alhaji Abubakar Umar Suleiman, wanda wannan shi ne kusan karo na 20 na wannan maulidi da ake gabatarwa. Mun saurari jawabai daga bakin malama daban-daban daga zawaya daban-daban na cikin wannan gari na Gaisuwa, wanda kuma alhamdulillah jawaban da ake gabatarwa ana fa'idantuwa da karuwa da su ƙwarai da gaske. Na kusa da na nesa dukkan wanda suka zo da wanda muna musu godiya, musamman yan agaji daban-daban wanda suka zo da wanda su ma suka kama wajen ganin an yi wannan aiki. Akwai dattijo Baba Lawal Rufai.